Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kai, Shehu Dan Ƙwarai mai shadda.
Dama nan shine shagon da kake magana kai?
Wannan shine shagon da nake zuwa in siyo wa iyali na kaya. Abokaina ma idan sun zo nan nake kawo su su yi sayayya. A matsayinka na mashirin fim, a nan matan naku da suke harkar fim, kamata duk ka kawo su nan gurin su riƙa sayayya.
Kwarai kuwa, zancen ka dutse, Sarki Ali. A Shehu Dan Ƙwarai Investment muna da lesussuka kala-kala, Kamfala iri daban-daban.
Mayafai, lifaya, Har da material.
Muna da shaddodi.
Kasuwancinmu bai tsaya iya jihar Kano kawai ba, ma'ana muna yin online business.
Duk inda kake za ka iya yin odar kaya mu kai maka haccan. Wannan garaɓasa ne ga mutanen da suke wajen gari.
Ga masu sayan daidai ko sari, ga dama ta samu. Shehu Dan Ƙwarai Investment.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Babban ofishinmu na nan a number 4 Ibrahim Taiwo Road, Ahmed Ɗan Tata House.
Shago mai namba 1, shago mai namba 2, shago mai namba 3.
Ko kuma branch ɗinmu da ke kan titin Plaza, gidan Isa Kafinta, kusa da UBA Bank. Ko kuma nambobin wayarmu kamar haka: 080 5797 0000 ko kuma 080 23 23 47 47.
SDK Texas.
Mu ne lamba na ɗaya.
Idan har zancen sauƙi ne da ingantattun kaya.
MA Ɗan Canji Najeriya Limited su ne shakallo.
Salamu alaikum jama'a, ga wani sabon albishir daga MA Dan Canji Nigeria Limited. Zai yi bonanza na ragin kuɗin kaya daga 11 ga wannan wata zuwa 18 ga wata, wato kan daga ranar Litinin 11 ga wata zuwa Litinin mai zuwa 18 ga wata. A wannan shago akwai lesussuka na mata,
Atamfa, shadda,
yadika na maza masu kyau,
materials.
Akwai manya-manyan yadika na kecere na maza a wannan shago. Idan kun zo duk za ku samu.
Kar ku bari a baku labari.
Saboda haka muna kira ga al'umma masu kallon mu, da kai da ke da ku, ku yi ƙoƙari ku zo ranar 11 ga wannan wata domin samun wannan garaɓasa a MA Nigeria Limited, wanda ke kan titin IBB Way mai namba 80, wanda ke bayan Sani Abacha Stadium.
Ko ku neme mu a reshen mu mai namba
15, layin Nono.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lamba kamar haka: 090 2111744.
MA Dan Canji, na gode.
MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Wai yaya, iyayen Minal ne za su zauna maka da ita ko kuwa kai ne za ka zauna da ita?
Wannan tambayar ba ke kaɗai kika fara min ita ba. Amsar guda ɗaya ce: dole Minal za ta fahimci rayuwa, kuma daga ƙarshe za ta gyara.
To yanzu ya za ka yi da Jamila?
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari.
Ba ni da wannan amsar yanzu.
Ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na
Abdul, ina so zan baka wata shawara.
Ya kamata a ce ka janye soyayyarka daga kan Jamila.
A Ummi, menene dalilin da yasa kika faɗi haka?
Abin da ka sani ne, ta faɗa mini kuma ta faɗa maka da wanda take so.
Ummi, shi so yana shiga ne farar ɗaya kuma baya fita har abada, sai dai zuciya ta ɗauki haƙuri da dangana bisa dole.
Abin da nake so ka sani, son maso wani ƙoshin wahala ne. Halin da kake ciki shine ita ma take ciki.
To Ummi, wai menene dalilin da yasa kika faɗi haka?
Ba ka ci mutuwar sarki a bakina ba, amma na sani nan gaba za ka san komai.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Amira, abin da sa na tura a kira ki ki zo ki same ni shine ina so ki sani daga yanzu duk wani aiki na kula da marasa lafiya a cikin wannan asibitin ya dawo hannunki. Don haka yasa na sa a kira ki don in sanar da ke da kaina. Don haka ina buƙata ki aiki tukuru bisa irin umarnin da muke baki. Kin ji ko?
Dakta, na gode, amma menene dalilin da yasa ka da wannan aikin hannuna?
Amira, kina da hazaƙa kuma kina da biyayya. Sa'ilin nan ba kya saba irin ƙa'idodin da muke ɗora ki akai. Abu na biyu da nake so ki sani, babu saurin sallamar marasa lafiya, ko da ko wannan mara lafiyan ya samu sauƙi, babu saurin sallamarsa.
Amma ranka ya daɗe, menene fa'idar yin hakan?
Amira kenan. Amira, kar fa ki manta wannan asibitin ita ce kasuwarmu. Dole ne mu faɗaɗa hanyoyin da za mu samu kuɗi. Don haka ki sani, saurin sallamar patient akan a sallame shi tafi, wannan ba riba ba ce, asara ce mu a gunmu likitoci wanda muke kula da su. Kuɗaɗen da za su ringa shigo mana ba lallai ba ne mu same su. Ki sani, taurin kai na ma'aikatanmu ne yake janyo mana irin waɗannan matsalolin. Duba da irin yanayin hazaƙaki da kuma fahimtar juna da muka yi da ke, ya sa na ga ke ya kamata ma a ba wannan mukamin na kula da duk waɗannan patient ɗin marasa lafiya. Don haka kamar yadda na gaya miki, idan ba mu yi haka ba ta yaya za mu samu kuɗin? Ai wannan ita ce hanya ta alheri da ke ma za ki samu bacin albashin ki ma.
Shi kenan ranka ya daɗe, zan yi aiki. Zan bi ƙa'idoji da sharaɗai da umarninka. Da yardar Allah sai dai a gode mu, ba dai a ce tur ba.
Da kyau Amira, dama ni 100% na san ina da yaƙinin ba za ki baza min ƙasa a cikin idona ba, shi isa na zaɓo ki. Don haka ki tashi ki je ki ci gaba da ayyukanki. Wannan ita ce magana kawai da na kira ki. Kin ji ko?
Na gode dakta.
Masha Allah Amira.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Ya Amina, ni fa na samu sauƙi, na warke su wai me yasa mutane nan ba za su sallame mu ba?
Wallahi da tuni ma abin nan ɗaure min kai yake. Kullum abin nan damuna yake. Kullum sai kashe ma kuɗin kuɗi muke, amma har yanzu ba su da niyyar sallama mu.
Wannan gaskiya ne, ni ma hakan ne ya sa kika ga na damu. To mai sai hana ki je ki samu likitocin ku yi magana.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu.
Sannu da Lafiya kana, alhamdulillah.
Yawa, ina lafiya.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa.
Akwai inda yake miki ciwo ne yanzu?
Likita, yau ni na fi sati 2 ba abun da yake min ciwo a jikina. Saboda ƙarfin da nake ji a jikina ma, ni ji nake kamar zan iya kasa tseren gudu da doki.
Jin ƙarfi a jikinki ba shi yake tabbatar da cewa kin warke ba. Ba za mu sallame ku ba face mun tabbatar da babu wata matsala da za ta sake biyo baya.
Ta kana ga za a iya samun wata matsala bayan haka?
Kwarai ma kuwa, bari in baki misalin da zaki iya ganewa. Mafiya yawancin lokuta akan dafa kwai, daga baya kuma a ɗauko shi a ga bai dahu. Shin zai iya daɗin ci a baki?
Ba zai daɗin ci ba.
To haka cuta take a cikin jikin ɗan adam, idan bata warke ba za ta iya dawowa baya ana fama ta. Wajibi ne ku ƙara haƙuri har zuwa lokacin da muka ga ya dace mu sallame ku.
To, Allah ya kyauta.
Amin ya rabi.
Ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya.
Assalamu alaikum.
Tunani. Mai tunani.
Sakina, wannan wani irin dogon tunani ne kike yi haka?
Wallahi na yi gamo ne, kuma da alama wannan gaman ta zai mai min bugun numfashi.
Bugun zuciyar masoya.
Assalamu alaikum.
Ido ya kalla, sun dafa ya ɓalla.
Na yi sallama baka amsa ba. Sai a tabi ne ka amsa. Menene yake faruwa?
Ina ƙoƙarin dawo da tunanina ne da wasu abubuwan da suka wuce a baya, amma gaba ɗaya na kasa. Babu abin da nake iya tunawa illa abubuwa guda biyu. Daga fuskar ki sai 'yan dubiya da suke zuwa dubiya. Na gama kwana biyu ba su zo ba. Me yasa?
Zainab ta yi tafiya. Yaya Nasir kuma yau ne kawai bai zo ba.
Ah, ga dukkan alamu ke ma kin faɗa irin tarkon da na faɗa, wato tarkon soyayya. Da farko dai wane ne wannan Misa? Kuma a ina yake? Tabbas na yi masa farin ciki, saboda na san cewa ya samu masoyiya ta gari wacce za ta iya bashi kulawa da ƙauna da gaskiya.
Gaskiya ni fa ina matuƙar tsoron soyayya saboda ke ce misali na. Ba zan so na tsinci kaina a cikin irin yanayin da kika tsinci kanki ba.
Amma akwai wata yarinya ta zo ta zauna a nan wurin. Wace ce ita?
Yar uwar Minal ce, wacce yaya Nasir zai aura. Sunanta Sakinat.
Ina mata, maza, samari da 'yan mata, ga babbar dama ta samu da za ta taimaka wa fatarku gurin yin kyalle, haske da sheƙi. Wannan dama ba wata dama ba ce face sabulun Skinza. Sabulun Skinza sabulu ne mai inganci wanda kamfanin NAFDAC ta amince da ingancinsa.
Amma me yasa kake tambayar ta?
Zuciyar masoya. Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari.
Kuna ɗan yanayi da ita. Hakan shi sa na fara tunanin ko 'yar uwarki ce.
Dare tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole duhu ya
To ai maganin barkar a soma. Ki sani a haɗuwar farko ta masoya, in dai bugun numfashinsu ya haɗu, to kamar haɗuwar mayan ƙarfe ne, kuma ba sa rabuwa sai dai a ɓamɓare su da ƙarfi. Ni kawai ki sanar da ni wane ne wannan wanda ya sace zuciyar nan taki.
Amma dai ina so in faɗa maka, Ka daina tuna kowace mace in ba ni ba.
Ba fa da wata manufa na faɗa ba. Kawai dai na tambaye ta ne.
To shikenan, tunda ba za ki faɗa ba. Idan ta yi wari maji.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai
Za ta dawo kuwa?
To wa ya sani?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun da farin ciki ya ɓalla.
Ya kamata a ce kin fahimci abin da nake hange. Kuskure ne a ce na yi watsi da Minal.
Yaya, ba zan so abin da zai cutar da kai ba. Ya za a yi ina ji ina gani ka auri Minal wacce ba ta son ka?
Zainab, ba Minal za ki duba ba. Mutuncin iyayenta da kimata da darajata da yake idanunsu. Sau tari wani yana cin albarkacin wani. Ko da Minal ba ta sona, dole zan aure ta in zauna da ita saboda darajar iyayenta.
Yaya, ba musu zan yi maka ba, tunatar da kai zan yi. Abu na farko mafi mahimmanci a tsakanin ma'aurata ita ce soyayya. Idan da su ana iya haƙuri da halin juna kuma a zauna lafiya, hakan ya sa aure ya ƙarko. Shin baka so ka samu farin ciki da zaman lafiya a aurenka?
Zaman lafiya da farin ciki duk na Allah ne. Idan ya so zai bani su a duk lokacin da ya ga dama.
To yaya, me zai hana ka auri Minal da Jamila a tare? Idan Minal bata baka farin ciki ba, kaga Jamila za ta baka.
Ai wuyana ba zai iya ɗaukan nauyin ba. Inda zan iya, da dole hakan zan yi. Ko da yake kuma kin zo da shawara mai kyau, amma zan gaya wa Jamila. In dai za ta jira ni, to ita ma zan aure ta. Bayan na auri Minal, ita ma Minal ɗin zan sanar da ita wannan magana.
Amma kana ganin cewa kwakwalwarsu za ta iya ɗaukar haka?
Da gwaji jirgin sama ya tashi, ni ma zan jarraba hakan.
To, Allah ya ba mu sa'a.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari. Gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Ashe haka so yake. Duk sanda na tuna shi sai na ji zuciyata tana bugawa. Gaskiya ba zan iya jure rashin ganinsa ba.
Na bugawa
Dole gobe na koma asibiti domin na gan shi.
Na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Minal, na yi alkawari kuma gashi na cika na zo.
Wannan gaskiya ne. Nasir, na kira ka ne saboda ina so mu koma da soyayya mu kamar yacce muke a da.
Dama mafarki na yana gaya min hakan, amma na san yanzu abin da kike gaya min iya bakinki ne kawai, ba har zuciyarki ba.
Ita zuciya ai magudana ce, kuma babu wanda ya san abin da yake cikinta sai Allah. Mu yi amfani da abin da yake na zahiri, shi kuma wanda yake na gaibu mu bar wa Ubangiji. Zan aure ka da zuciya ɗaya, kuma zan zauna da kai a bisa bin ka'idarka.
Kin yi alkawari?
Me yasa kake so na yi alkawari?
Alkawarin da zaki min shine zai bani ƙarfin gwiwar yarda duk abin da zaki gaya min.
To ya kake so na yi alkawarin?
Ina so ki ɗora hannunki akan zuciyarki, ki ce ni Minal na yi alkawari zan kasance tare da kai har abada.
Kuma ba zan ƙara juya maka baya ba.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari gwargwado.
Ni Minal, na yi alkawarin za mu kasance tare da kai har abada. Kuma ba zan sake juya maka baya ba.
Fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Hello, salamu alaikum ƙawata.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Amma wa alaiki salam. Humaira, ya kike?
Amra, gaskiya akwai labari a bakin nan nawa.
Allah ƙawata, to ba ni na sha mana.
Ba za ki bari sai mun haɗu ba ki sha labari ki more?
Lafiya kuwa Minal, na ga kin kira ni da sassafe haka?
Wai ya magana mai zane ne? Ban cikin ƙara ce da ni komai ba.
Amra, na kamu.
Ban gane kin kamu ba.
Kwantar da hankalinki ƙawata, yaushe kike so mu je?
Yau ɗin nan nake da buƙata. Kawai ki gaya min inda zan same ki sai mu wuce mu je wajen mai zanen.
Da ana faɗin so so. Ban san menene so ba, amma yanzu na sani.
Allah ƙawata, wane ne mai wannan sa'a haka?
To yau dai ina da uzuri. Amma gobe ba zan je asibiti ba. In ya so sai ki faɗa min inda za mu haɗu sai mu je.
Na auka a cikin tarkon so, kuma ya mani mugun kamun da ba zan iya kunce kaina.
Ni kan ina goyon bayan wannan soyayya 100%.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kai mu. Ina fi jiran kiranki.
Ok, ba matsala, zan kira ki insha Allah.
Me ke ci na baka na zuba? To ki kwantar da hankalinki. Ki fara shiri. Goben Allah ya kai mu, za mu zo mu ji ki gan shi da idanunki.
Zan zizara wanka na yi zaman jiranki.
Yawa ƙawata. Ni na san cewa a koda yaushe ke ta hannun dama ta ce. Saboda haka sai na zo.
To shikenan, na gode, sai mun haɗu.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa.
Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare ki.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayarta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ki ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abun kuɗi da ita kuwa?
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yan saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auri mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arrahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Ƙanwata.
Kina cikin gidan nan ashe kina kwance kina bacci, baccin asara. Wato in an shigo ma masa sata ba asara ki bace ba, saboda ba gidanku ba ne ba ko ba dukiyar ki bace ba.
Ya ba za a yi fida a ciki na mai wanka a ce shakan gado a ci an ɗauke daga shiga dole.
Komar mara gaskiya iya gwiwa kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci.
Am haƙuri zaki, Hajiya Mansura.
DSP Bukar.
DSP, wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da na tafi kawai sai aka biyo da waya kuma ana gaya min wannan mummunan labari.
Ai abun akwai ciwo, kai naƙuda da ciwo ka haifi ɗanka sannan lokaci ɗaya a ce an ɗauke shi.
Ta yaya yake takun salon nasa? DSP Bukar.
Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wannan al'amarin da ya faru.
Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku riƙa ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu? Ta yaya za a yi a gane? Ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa?
Ba haihuwa nake so ba. Ina buƙata ne, buƙatar mai buƙata.
Ai wannan ba wani abu ba ne.
DSP Bukar.
Gashi kuma gaskiya ba ta.
To second time kuma fa.
Shi yasa ta ɗauki duk wannan tsawon lokacin na wata 9 ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba.
DSP Bukar.
Ki kirawo mijinki ki sanar masa da ƙarya ki ce wai kina da ciki.
Ciki nake so yi.
Wasu ma a banza. Da ne tamu.
Shi yanzu in kin gaya masa ƙarya cewa kina da ciki, ni za ki kalli tsabar ido na ki ce min kina da ciki, Mansura?
Kin ga matsala ta da ke ko?
Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba.
To bari in sanar da ke duk wannan zancen da kika zauna daki daki kika tsara abin ki kika shirya shi.
Mece ce matsala?
Ko dai kana tsoron mata ne? Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba.
Wai me ya saura ne kuma?
Wato dai kuna zargi na da cewa ni ce na saci jika na ko?
Kai tsaye ba za mu ci haka ba.
Wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar, sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar cakwakiya na nan a ciki, sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar.
Sakamakon mijinta ba mai zama ba ne har ya kai lokacin da ta ce ta haihu, bayan ta haihu ta ce an sace ɗan da ta haifa.
DSP Bukar.
Na kuɗi.
Ina kaya?
Kayan ku suna hanya. Yau muna 19 ga wata, 31 ga wata silinda za ta sauka da kaya.
Kana nufin za mu yi ta jiran ka ne har wa'annan kwanakin?
Da a ce tun farko na san haka kuke, da ba zan taɓa mu'amala da ku ba.
Ba na jin na taɓa aikata wani laifin da zai sa ni har in yi nadama har abada ban gana shi.
To me yasa ba kwa tantance kafin ku gabatar da komai?
Wai me yake shirin faruwa da mu ne haka?
Za so kike a kama ni?
Farin Wata. Masu iya magana na cewa mai rabon shan duka baya jin bari sai ya sha. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Farin Wata.
Kuma wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba. Ko da mahaukaci ne ma ba zai taɓa yarda da kai ba. Kuma wallahi na rantse maka da Allah daga yau asirin ka ya tono.
To ba za a kashe ta ba.
Likita, ya kamata kai wani abu kai ko saboda Allah.
Me yasa zaki makantar da ita ta daina gani?
Farin Wata.
Idan yarinyar nan ta nuna ka, kamar ta nuna mu ne.
Zan je in kare mata numfashi.
Kada ka taɓa yadda.
Amma kai tsinanne ne, kuma na tabbatar ba za ka gama da duniya lafiya ba.
Ya fi Nabila da wuƙa zai kashe ta.
A bibiyar da yake yi wa soyayya ne ya gamo daga mansa, sai dai ma iya cewar matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Farin Wata. Ta ina cakwakiyar za ta ƙare? A ina za a iya ganewar shin menene asalin faruwar, kuma a ina ne za a ƙare? Farin Wata. Farin Wata.
Lallai ko da yarinyar nan baka ba sai ranka ɓaci.
Yayin da asuba take kawo haske, lallai ku sani ku duhu za ku shiga. Kuma duk yanda aka yi ba ta hanyar aure aka same ku ba.
Farin Wata. Mashirin wannan shirin Nura A Dala, labari da tsarawa da ba da umarni Nura Mustapha Waye. Farin Wata. Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Hasken Dala Channel a YouTube channel ɗinmu. Da zarar mun sakar muku zai zo muku kai tsaye. Farin Wata.
Ina mata, maza, samari da 'yan mata, ga babbar dama ta samu da za ta taimaka wa fatarku gurin yin ƙyalli, haske da sheƙi. Wannan dama ba wata dama ba ce face sabulun Skinza. Sabulun Skinza sabulu ne mai inganci wanda kamfanin NAFDAC ta amince da ingancinsa.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano, Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So.
Sunana Adam M Adam, kamar da yadda kuka saba sani.
Sunana Salisu S Fulani.
Sunana Khadija. Gargaɗi zuwa ga 'yan downloading.
Daga yau mun haramta wa duk wani ɗan downloading.
Kada wanda ya ƙara sauke mana wannan fim ɗin mai suna Izzar So da Bugun Zuciyar Masoya da sauran wasu fina-finai dai namu wa'inda muke sakawa akan YouTube.
Ku daina ɗaukan ayyukanmu kuna saukewa, kuna siyarwa jama'a ba tare da izinin mu.
Hakan doka ne.
Ku sani cewa Allah baya barin hakkin wani akan wani.
Sannan a dokar ƙasa ma haramun ne. Saboda haka duk mutumin da yake so a ya riƙa saukewa a YouTube ko kuma ya riƙa tura mutane a downloading, akwai hanyoyi da dama waɗanda a can wurin zai iya zuwa ya je ya rijista, sannan ya riƙa saukewa yana sayarwa. Amma idan ba haka ba, to doka za ta yi aiki akan kowane ne ƙara ɗaukan mana kaya ya je yana downloading yana tura mutane. Akwai lambobi domin ƙari bayani: 080 30 80 78 69 ko kuma 070 60 40 60 70. Wayannan lambobi su ne za ku iya kira kai tsaye domin ku sayi wannan fina-finai domin ku je ku rinka sayarwa mutane. Amma in ba haka ba, magana ta gaskiya, doka ne akan duk wanda ya ƙara ɗaukar wani fim ya sauke shi daga YouTube kuma ya tura wani ba tare da yadda ba. Allah sa a kiyaye.